Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Muna nan kitabu zaka.
Fasl sani.
Aljumlatul, okay, mun shiga fasalus sani. Aljumlatul ula fi ma'rifati man tajibu alaihi. Aljumlatul ula fi ma'rifati man tajibu alaihi, wa ma man tajibu alai man ala man tajibu fa innahum ittafaqu. Malamai sun haɗu darasi na 167, ittafaqu annaha ala kulli muslimin hurrin baligin aqilin malikin nisabi milkan tamman. Cewa zakka tana zama wajibi ne akan musulmi in ya mallaki dukiya. Wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabila fabashshirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kanastu li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizuna. Ala muslimin hurrin, baba ba zai fitar da zakka ba. Baligin, to a nan za a tattauna akan baligin, cewa yaro yana da kuɗi ba za a yi zakka ba kenan, za mu tattauna wannan. Aqilin, ya zama mai hankali, mahaukaci za a fitar masa da zakka. Idan zakka tana bin jiki ne, to kaga mahaukaci ba zai zakka ba. In kuma tana bin dukiya ne, to kaga mahaukaci zai zakka, don dukiya ake so ta kai nisabi. An wa mahaukaci noma ya kai nisabi, sai a fitar masa da zakka. Mahaukaci ana masa kasuwanci ya tara biliyan, sai a fitar masa da zakka. To in an duba kuma shi ne zai fitar ko fitar masa za a yi. Malikin nisabi, ya zama ya mallaki nisabi. In abin bai kai nisabi ba, to ba zakka. Shi ake kira milkun kamil, nisabun kamil, haulun kamil. Milkan taman, cikakkiyar mallaka, ba rabi yake da shi ba. Kana da miliyan 2 kana juyawa, amma ɗaya ce taka, ɗayan ta makocinka ce. To haka ga ba zakka. Shi ba zai zakka ba don miliyan 1 gare shi, kai ba za ka yi zakka ba miliyan 1 gare ka. Amma an haɗa su, to sai ga sun kai nisabi. To kaga nisabin yana haɗuwa ne in an yi karo karo, to wannan ba zakka. Yi zagon zaga yana juya miliyan 100 baya zakka, sai kai ta mamaki. To wataƙila na mutum 100 ne kuɗin, kowa yana da miliyan 1 a ciki. To shi kaga miliyan 100 ba tasa bace, ko miliyan 100 ba ta wani mutum ɗaya bace, karo karo ce wanda an ba kowa nasa ba zai kai zakka ba. Waktalafu fi wujubiha alal yatimi wal majnun wal abidi wa ahli zimma wa naqisil mulki. Sun yi saɓani fi wujubiha, dangane ga wajabcin zakka, ala shafi na 5 fa muke zakka fa muke ciki zakka ka buɗe ko.
Amma sigaru nan ne karatun. Fa amma
Waktalafu fi wujubiha alal yatimi, sun yi saɓani shin ta zama wajibi akan maraya, wal majnuni da mahaukaci, wal abidi da bayo, ahli zimmati da kafiran amana, wan naqisil milki da wanda mulkin bai cika ba, misalin lazi alaihi dainun aw lahu dainun, ana bin sa bashi ko yana bin bashi, wa misalin malil muhabbasil asali, ko kuma dukiyar da ake hubusin asalinta.
Fa amma sigaru.
Fa amma sigaru fa inna qauman qalu, dangane ga ƙananan yara wanda su ne matsalolin da malam ya kawo guda kaza. Qauman qalu tajibu zakatu fi amwalihim, zakka ta zama wajibi a dukiyar yara, in ji wasu malaman. Wa bihi qala aliyun wa ibn umara wa jabir wa Aisha min sahabati wa malik wa shafi'i wa sauri wa Ahmad wa Ishaq wa Abu Saur wa ghayruhum min fuqaha al-amsar. Wannan dandazon malamai daga sahabbai zuwa tabi'ai da tabi'i tabi'ina sun tafi akan cewa za a wa dukiyar yaro zakka. Kenan wanda suka tafi akan cewa idan yaro yana da kuɗi, duk da shi bai balaga alƙalami ya hau kansa ba, amma alƙalamin ya hau kan kuɗin. Na wasu kuɗin alƙalami ya hau kansu, sai a dinga fitar musu da zakka. To malaman da suka tafi akan wannan su ne aka lissafo daga cikin sahabbai: akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Jabir, akwai Nana Aisha. Cikin manyan malaman kuma akwai Maliku, akwai Shafi'i, akwai Malam Sauri, akwai Ahmad bin Hanbal, akwai Ishaq, akwai Abu Saur, da cikinsu daga cikin fuqaha'un manyan malaman garuruwa.
Wa qala qaumun.
Wasu daga cikin malaman kuma suka ce
laysa fi malil yatimi sadaqatun aslan.
Wato asali dukiyar maraya ba a mata zakka. Wannan shine wasu daga cikin malikiya suka ɗauka. In an zo tambaya akan fitar da zakka a dukiyar marayu, sai su ce ai banda ta yara. To kuma kauli ne mai rauni, wancan ya fi ƙarfi.
Daga jin yawa malaman maka.
النخعي والحسن.
Wal Hasan wa Sa'id bin Jubair min at-tabi. To kaga ma a cikin sahabbai ba wanda ya faɗi wancan.
وفرق قوم بين ما تخرجه الأرض وبين ما
To wasu kuma da suka ɗaya suka ce to ai idan noma ne aka ma yaran shine za a yi zakka, amma in dukiya ce ake juya ba za a yi zakka ba. Su sun raba tsakanin dukiyar da take fitowa daga ƙasa ta hanyar noma da kuma wacce ake juyawa ta hanyar kasuwanci. Suka ce ta noma za a fitar da zakka, ta kasuwanci ba za a yi ba. Wannan su ne shine kauli na uku masu bambantawa.
فقالوا عليه الزكاة فيما تخرجه الأرض.
Sun ce akwai zakka akan yaro cikin abin da ƙasa take fitarwa.
وليس عليه زكاة فيما عدا ذلك من الماشية.
Wannan da dukiya, ruwan kuɗi da kuma kadarori.
والعروض وغير ذلك.
Suka ce da dabbobi. Wannadi, annadi shine wato ake kira ruwan kuɗi, tsuran kuɗin, hamshakin kuɗin, yawwa, wal urudi da kuma kadarori, wa gairi zalika.
وهو أبو حنيفة.
Mai wannan ra'ayin shine Abu Hanifa wa ashabuhu.
وفرق آخرون بين ناد فقالوا عليه الزكاة إلا في الناد.
Wasu malamai na huɗu kuma suka ce za a fitar da zakka a cikin duk abin da yaro ya mallaka na dukiya, amma banda ruwan kuɗi, saboda ruwan kuɗi ana musu zakka ba juya su ake ba, za su ƙare. Wasu kuma suka ce a dinga juyawa, in ana juya sai a dinga fitar da zakka, saboda ba a juya zakka za ta cinye kuɗin.
وسبب اختلافهم في إيجاب الزكاة عليه أولا إيجابها أو لا إيجابها.
Aula ijabiha. Wato abin da ya kawo saɓanin cewa akwai zakka a kai ko kuwa babu.
هو اختلافهم في مفهوم الزكاة.
Na farko dai ma akan ita kanta fahimtar me ake nufi da zakka a shar'iyya, zakkar shari'a me take nufi.
هل هي عبادة كالصلاة والصيام؟
Wa ita ma ibada ce kamar sallah da azumi, wanda babu sallah akan yaro, babu sallah babu azumi akan yaro, sai dai a koya masa?
أم هي حق واجب
Ko ita haƙƙi ne na wajibi daga masu kuɗi zuwa talakawa, tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Wanda suka da wannan ra'ayin suka ce to ai kaga za a fitar da zakka a cikin dukiyar yaro tunda haƙƙin talaka ne.
فمن قال إنها عبادة
Wanda ya ce ibada ce yadda sallah take da zakka da tauhidi babu su akan yaro, to haka zakka ma bushi akan yaro sai ya balaga.
نعم. ومن قال إنها حق
Wanda kuma yake cewa haƙƙun ne wajibun lil fuqara'i wal masakin fi amwalil aghniya lam ya'tabir fi zalika bulugan min ghairihi. Suka ce so ba magana balaga a maganar zakka, amma haji sai ya balaga, azumi sai ya balaga, sallah sai ya balaga, tauhidi sai ya balaga, amma zakka ba sai an balaga ba. Dukiyar ce ake so ta balaga, dukiyar ta balaga shikenan ta kai nisabi.
وأما من فرق بين ما تخرجه الأرض
Amma man farraqa baina ma tukhrijuhu al-ardu aw la tukhrijuhu, wanda ya bambanta tsakanin noma ko abin da ƙasa ta fitar da wanda kuma ba ƙasa ce ta fitar da shi ba.
وبين الخفي والظاهر.
Da kuma wanda ya bayyana abin da ya fito fili shine kadarori. Ai kadarori ake gani a ce wani yana da kuɗi, amma wani yana da tsuran kuɗin kuma suna nan ba a ganin su. Wannan sai a ce yana da gida, yana da kaza, su ne ake cewa kan kuɗi. Duk wanda ka ana cewa masu kuɗi, masu ai ba wai tsaba kuɗin ba ne, a'a, kadarorinsu ake lissafawa. Shi yake da kamfani kaza, shi yake da gidan jarida kaza, shi yake da ma'aikata kaza, shi yake da matata kaza. To an kista matatar za ta yi kaza, an kista kaza zai kaza, sai a tattara a ce kuɗin sa ya kai kaza. Amma wani zai gama 50,000 ma babu a jihunsa, amma kuma sai a ce shine mai kuɗin duniya saboda kadarorinsa aka duba.
فلا أعلم له مستندا في هذا الوقت.
Yace to wanda ya bambanta tsakanin cewa na ƙasa da wanda ƙasa ce, har yanzu ban san dalilinsa ba zuwa wannan lokacin. Kaga malam ya fita, yace ban san dalilin da ya dogara da shi ba, in yana da shi kuma ya kawo.
وأما أهل الذمة.
Su kuwa ahlu zimma, wato waɗanda suke ahlu zimma su ne kafiran amana wanda an yadda su zauna tsakanin musulmi a cuɗanyi juna a lokacin ibada, kuma kowa ya je ya tasa. Suna da cocinsu, muna da masallacinmu, suna ibadarsu, muna ibadarmu, suna harkokinsu, muna namu, a cikin gari guda, a cikin unguwa guda. Maƙocinka arne baya sallah, kai ko musulmi, a cakuɗa a yi cuɗanya, mu'amala ta shiga, kasuwanci, siye siyarwa. Ta ga yarsa da ɗan cross ɗinta a wuya, ka ce wannan fa, a ce abin nan ce, Faɗi sunan, a ce Esther ce, ka ce to ko ina ciki ne ka auri Esther. Gani? To wannan mu'amalat, a babin mu'amalat akwai tausi'i, amma a babin tauhidi da aƙida da imani nan ne musulunci ba sassauta. Amma babu mu'amala da ahalin zimma, a auri yarsu, a sai kayansu, a ci abincinsu wanda suka yanka da wanda yake ba babu halacci, a kai a dubo su ba su da lafiya, duka waɗannan akwai ahkamu ahalin zimma. Littafi ne mujalladi guda, in baka da shi kana da matsala. Don mafi yawa matsalolinmu na Najeriya muna cuɗanye da addinai daban-daban. To in baka koyi na abinda malamai suka rubuta akan mu'amala da kafirai ba, sai ka bari su kafiran su gaya maka yadda ake mu'amala da su, sai su kawo maka wancan interfaith ko intara ko inta ko wani iri ma ne dai. Amma ka karanta ahkamu ahli zimma da kuma alƙawli sahih fi man baddala dinil masih, to za ka fahimci mu'amalarka da haƙoƙinka da haƙoƙin wanda ba musulmi ba a kanka ta cikin musulunci, ba ta shi bature ya tsaro maka yadda yake so ka ɗauke shi ba, a'a, yadda Allah ya ce ka ɗauke shi, haƙoƙin da Allah ya ce ka bashi, wanda in ka bashi a babin ibada ne, mu'amala ce. Amma su sai suke so su shigo ta cikin addini, mu kuma muna so mu shige mu yi mu'amala da su ne ta ɓangaren mu'amala, ba ta ɓangaren aƙida ba, don aƙida ta yi karo ko ba za ta haɗu ba. Na ce Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ɗan Maryamu ne. Shi kuma ya ce Isa ɗan Allah ne. To ai kaga ya za a haɗa wannan?
Ana sarrafa.
To shi ne. Na ce Annabi Muhammadu manzan Allah ne, shi kuma ya ce Annabi Muhammadu ba manzan Allah ba ne, wani mutumin kirki ne. Ya za a haɗu? Ka gaya mu yadda za mu haɗu. To shi ne. Na ce Allah bai haihuwa bai haife shi ba, shi ya ce ya haifa an haife shi. Ta ya za a haɗu? A babin aƙida ba zai yi ba, kowa ya je ya tasa, an je lahira a shiga ya. Amma babin mu'amala, in tausaya masa, in taimaka masa, ba shi ruwa, ba shi abinci, in ba shi masauki, in duba shi bai da lafiya, in taya shi murna akan harkokinsa na kasuwanci ko na wajen aiki, an masa haihuwa, an masa mutuwa, in je masa sori. In duk wannan babi ne na mu'amalat, in siya ya siya a gurina, babu mu'amalat. Amma wancan babin na aƙida an rufe shi, shi ba sassauci a kansa. Ranar da zai ce Allah yana da ɗani, sai in kashe wayata. Ta ya malam, ya kwana biyun ce, yes John, ya, na bugo maka murna ce ta me? Baka san yau aka gicciye Jesus ba? Ce wallahi ban sani ba. Ani a guri na ba amma gicciye Jesus din ba, balle in san yau. Ni a guri na ba Easter Monday, ba Good Friday. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu. To kaga abin da babu shi alqur'ani, kaga abu zan taya ka murna akan kai kana kai ka yadda akwai shi. Ni a aqida ta ba a kashe Isa ba, ba a gicciye Isa ba, ba a saka Isa a cikin rami an rufe da dutse wani ya zo ya buɗe ba. Barrafa ahullahu ilaihi. To ka gani, to shine babin aƙida ba za ta haɗu ba. Amma babin mu'amala da kyakkyawan zamantakewa da zaman lafiya da fahimtar juna, ba hare-hare, ba zage-zage, ba cin mutunci, ba ƙage, babu rigingimu, wannan duk babi ne da musulunci ya buɗe ƙofa. Amma fa aƙida ba sassauci, tunda aƙida ta ci karo ba za ta taɓa haɗuwa ba. To a ce sai ka ji cewa wanda yake yi daidai ne, ya ji wanda kake daidai ne, to wannan ba zai yi ba. Duk ranar da ka ji wanda ya ce wa Allah yana da ɗa ko ya haihu, ka ji daidai ya faɗa, wanda sama take nema ta ruguzo akan haka, takadu samawatu ya tafattarna min wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda an da aulir Rahman walada wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhiza in kullu man fis samawati wal ardi illa atir Rahman abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. To kana da wannan aqida kuma zaka je ka ce ɗaya ake karama kalla.
فإن الأكثر على أن لا زكاة على جميعهم إلا ما وردت طائفة من تضعيف الزكاة على نصارى بني.
Fa innal aksara ala alla zakata ala jami'ihim, duk ba zakka a kansu tunda ba musulmi ba ne su. Illa ma rawa ta'ifatu min tad'if zakati ala nasara bani tagalib, sai dai a waɗannan ninka musu zakka bani tagalib, a'ani an yi ukhaza minhum masalan, a karɓa daga gare su ma yu'khazu minal muslimina min kulli shay'in, daga dukkan komai. Wa man qala bi hadha alqawli, wannan kuma kaga ba zakka bace, wannan kamar an yi musu ne a matsayin jizya.
Wa bi hadzal qawl Shafi'i kuma su ma da suka zo jizya suka dora mana.
وأبو
Wannan rabano din ba jizya ba ne? Ai rabano jizya ne. Ka gani? Da Turawa suka zo haka suka shiga ƙauyuka suka ce kowa sai ya biya kuɗi. Haraji da jangali. Har tunkiyarka da akuya ka sai ka biya. Mutane mafi yawa fa sun gudu ne sun bar ƙasar nan saboda haraji da jangali da boko. Wasu ba sa su shiga boko don lokacin ba su san bokon cewa za a iya yin boko ba a fita musulunci ba. Tunda sun ga nasara ne ya kashe musu iyaye, kuma ya zo ya ce a zo ya karantar da ɗanka, kai ka yadda ka ba wanda ya kashe maka iyaye karantar ba da ɗanka? To sai ake kamar duk wanda ya shiga boko zai koma nasara. Har littafi aka dinga karantawa, minin tahzirul mene min madarisin nasara, tambihul hayara fi tahziril muslimina min madarisin nasara. A ƙasashen duniya gaba ɗaya suka ce in aka bari muka ba bature 'ya'yanmu, tunda baya sallah za su koyi rashin sallah, tunda baya tsarki za su koyi rashin tsarki, tunda ba shi da ladabi za su koyi rashin ladabi, tunda ba shi da addini za su koyi rashin addini. Kuma malaminka ba da shi kake koyi ba. Su kuma sun karanta ta'alim muta'allim cewa ana tasirantuwa da malami, da kuma sun ga malamin ba da gajeren wando, malami baya sallah, yana fitsari a tsaye. To kaga shi yasa da aka ji tsoro.
A kaina ba mahaifin bai ta yi ba kawai bai.
A haka duk malamai, duk iyayenmu a duk gudu suka yi ta yi a lokacin za a saka ɗa a burumbu a kulle. Ka gani, wata duk suka yi zango suka watsu suka ba ƙasashe. Ka gani, ai daga baya ne aka gane cewa za a iya yin boko ba a fita musulunci ba. Amma farkon nan duk tsoratin da aka yi aka dinga gudun boko, ka aje ba wai karatun suke gudu ba, a'a, aje a canza ma ɗanka addini ko a canza masa alƙibla ya daina sallah, tunda wanda malamin baya sallah. Amma daga baya sai aka fahimci a ana iya yin boko kuma a ci gaba da sallah. To sai iyaye suka saki jiki aka fara saka yara a boko.
وليس عن مالك في ذلك قول.
Shi ma Malik ba shi da cewa akan wannan, bai ce komai ba akai.
وإنما صار هؤلاء لهذا لأنه أثبت أنه فعل عمر بن الخطاب بهم.
An ci haka Umar bin Khattab ya sunnanta a kansu a lokacin gwamnati.
وكأنهم رأوا أن مثل هذا هو توقيف.
Tuna ga wannan tauƙifin ne, wato sai Umar ya yi shi ne, ya ce amma al'usula tu'ariduhu, tushen magana cewa zakka ba ta kan can baya da muka faɗa cewa sai alal musulmi, kaga su ba musulmi ba ne kenan. Wannan ya karɓe shi ne a matsayin jizya da haraji. An ninka musu haraji saboda abin da suke samu. To sai mu tsaya nan. Wa'ammal abidu, to su kuma bayi ya za a yi da su?
جزاكم الله.